Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Malaya ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ci gaba da dogaro da bashin ƙetare. A wata hira da yi da gidan talabijin na Arise TV, Malaya ya bayyana cewa wannan salon ya jefa al'umma cikin ƙarin talauci, yayin da har yanzu babu wani ainihin amfani da ake gani daga basussukan da aka riga aka ɗauka. Ya yi gargaɗin cewa idan gwamnati ta ci gaba da haka, wata rana ma za ta iya kaiwa ga neman bashi daga kamfanonin hada-hadar kuɗi kamar Opay da Moniepoint. Daga majalisa kuwa, Majalisar Dattawan ta ce sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti Odinga, ba ta da ikon komawa majalisar a yanzu. Natasha ta nemi komawa zauren majalisar a ranar 4 ga watan Satumbar shekarar 2025, tana mai cewa wa'adin dakatar da ita ya ƙare. Sai dai wata wasiƙa daga muƙaddashin sakataren majalisar, Dr. Yahaya Ɗanzaria, ya aika mata. Ya ce majalisar ta bayyana cewa ba za a bar sanatar ta koma bakin aiki ba saboda dakatarwar ba ta ƙare ba. Majalisar ta kuma tabbatar mata cewa za a sanar da ita matakin ƙarshe bayan kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci. Tun a ranar 6 ga watan Maris shekarar 2025, Majalisar Dattawan ta dakatar da Sanata Natasha. Daga jihar Jigawa kuwa, wasu matasa sun shiga komar hukumar 'yan sandan jihar Jigawa bisa zargin ɓarnatar da dukiyoyin al'umma da kadarorin gwamnati. Aisha Rabi'u Musa na da ci gaban rahoton.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Lawan Shisu Adamu ne ya tabbatar da kama waɗannan matasa waɗanda ba bayyana sunansu ba, amma kuma wasu daga cikinsu 'yan asalin jihar Kano ne da jihar Bauchi da kuma dai jihar ta Jigawa, waɗanda ake zargi wajen lalata dukiyoyin al'umma da kuma kadarorin gwamnati. An dai kama waɗannan matasa ne a ƙaramar hukumar Hadeja a sa'ilin da suke tsaka da aikin lalata wata transformer, wanda a yayin binciken ne suka tabbatarwa da rundunar cewa akalla ba a ƙasar ba sun lalata transformer 15 a iya yankin na Hadeja kawai, sai kuma Bamaina da suka yi aikin nuna ƙwarewa wajen tsinke wayoyin wutar lantarki.
A lokacin da ake bincika su, sun tabbatar mana da cewa sun lalata transfomomi har kusan guda 15 a yankin masarautar Hadeja. Haka zalika kuma sun lalata wutar lantarki, ko in ce wayar wutar lantarki, a garin Bamaina. Tuni waɗannan matasa aka gurfanar da wasunsu a gaban alkali, a lokacin kuma da muka baza kuma muke neman ragowar sauran.
SP Shisu ya kuma ce a yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar na 24, Dahiru Muhammad BSc, bayan kama aikinsa ya sha alwashin fatattakar duk wasu ɓata gari da ke ƙoƙarin hana ruwa gudu a jihar ta Jigawa.
Muna tafe da rahoto na musamman daga MGR Broadcast kan bikin Ranar Duniya da Hana Kisan Kai, wanda aka gudanar a yau Laraba 10 ga watan Satumba shekarar 2025, wanda Gaddafi Isyaku Muhammad ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun daga shekarar 2003, Ƙungiyar Ƙasa da Ƙasa ta Hana Kisan Kai tare da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya suka kafa wannan rana domin wayar da kan jama'a cewa kisan kai ba dole ba ne. Manufar ita ce a rage tsangwama, a ƙarfafa tattaunawa, sannan a tabbatar da cewa mutane suna samun tallafi da taimako idan suka shiga damuwa ko wani halin rashin fata. Masana sun bayyana cewa matsalolin ƙwaƙwalwa, tsananin talauci, rashin fata da kuma tsangwama daga al'umma na daga cikin manyan dalilan da ke jefa mutane cikin tunanin kisan kai. A cewar ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa, tattaunawa tsakanin iyali da abokai, bayar da goyon baya da kulawa, da kuma neman shawara daga malamai ko masana lafiya na daga cikin hanyoyin da za su iya taimakawa wajen hana wannan matsala. Binciken na bana yana zuwa da kira ga al'umma da su zama cikin son juna da nuna kulawa da juna tare da tabbatar da cewa babu wani wanda aka bar shi shi kaɗai cikin damuwa ko wahala. Kowane rai yana da daraja kuma ya cancanci kariya. MGR Broadcast na kira da cewa kisan kai ba mafita ba ne. Haɗin kai da juna shine mafita. Gaddafi Isyaku Muhammad.
A cikin wani rahoton bincike da wakilinmu a Kano Gaddafi Isyaku Muhammad ya yi, Akan ana zargin jami'an gwamnati da siyar da filin al'ummar Hotoron Fulani. Al'ummar yankin Hotoron Fulani da ke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano na fuskantar damuwa bayan da rahotannin suka nuna cewa wani fili da aka tanada tun a shekarar 2015 domin amfanin jama'a ya shiga hannun wasu mutane ta hanyar sayarwa. Wakiliyarmu Maimuna Adam Mandawari za ta karanta mana rahoton da wakilinmu Gaddafi Isiyaku Muhammad ya aika mana.
Rahoton bincikenmu ya gano cewa tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa na wancan lokaci, Alhaji Lamin Sani Kawaji, shi ne ya tanadi wannan fili da ke gefen layin gidan Malam Mai Allo domin al'umma. An bayyana cewa an ware filin ne don zama wuri na jama'a kamar yadda ake amfani da maƙabarta ko asibiti, inda kowa zai iya amfani da shi ba tare da wani takura ba. Sai dai binciken da wakilin namu ya yi ya gano yunƙurin shugabanni da wasu masu unguwanni, dattawa da shugabannin unguwanni da ke kewaye da wannan fili sun sha yin rubuce-rubuce suna neman a gina asibiti a wurin. Wannan yanki dai yana kan iyaka da ƙananan hukumomi uku tare da unguwanni fiye da 10 da suka haɗa da Hotoro Fulani, 'Yan Dodo, Farawa Gerawa, Jarkuka, Tsamiya Mariri, 'Yar Gana, Leman da sauransu. Binciken ya kuma gano mazauna yankin na ganin gina asibiti a wannan fili zai zama babban ci gaba ga lafiyar jama'a. Sai dai yayin da ake ci gaba da wannan kira, rahotanni sun nuna cewa an sayar da fili ga wasu mutane. Wannan ya tayar da ƙura, inda al'umma ke ganin an tauye musu haƙƙinsu na jama'a. A halin yanzu suna ci gaba da haɗa kai domin ƙara rubuta takardu zuwa ga hukumomi da kuma Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano domin neman a mayar da filin cibiyar lafiya kamar yadda aka yi yunƙuri a shekarun baya. Shekarar 2015, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Lamin Sani Kawaji, ya ware filin domin jama'a. Shekarar 2016 zuwa shekarar 2020, shugabannin unguwanni da dattawa suka yi rubuce-rubuce suna neman a gina asibiti a wurin. Shekarar 2021 zuwa shekarar 2024, al'umma suka ci gaba da tura buƙatu, amma ba a samu amsa daga hukumomi ba. Shekarar 2025, rahotanni sun bayyana cewa an sayar da filin, lamarin da ya jawo ƙarin cece-kuce. Al'ummar yankin sun ce sun yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an ƙaramar hukumar Nasarawa, amma abin ya ci tura. Amma sun bayyana cewa an shawarce su da su tuntuɓi sakataren hukumar Nasarawa, amma har yanzu ba su samu ganawa da shi ba. Wakilinmu ya tabbatar mana da cewa haka kuma ya nemi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa da ake yi wa laƙabi da Ogan Ɓoye ta waya ta sakanni, amma bai amsa ba har zuwa lokacin kammala wannan rahoto. Wani daga cikin dattawan yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa wakilinmu cewa, "Ba mu da asibiti a kusa, idan mace ta haihu ko wani ya yi ciwo sai mun yi nisa sosai kafin a samu jinya. Wannan fili shi ne ya kamata gwamnati ta mayar mana da shi domin amfanin jama'a, amma yanzu muna ji an sayar, wannan ba adalci ba ne." Al'ummar yankin suna roƙon gwamnatin jihar Kano da ta sanya ido a wannan lamari tare da tabbatar da cewa filin ya dawo ga jama'a. Sun kuma yi ƙorafi kan rashin wadatattun abubuwan more rayuwa a yankin, ciki har da hanyoyi masu kyau, asibiti, wutar lantarki, ruwa mai tsafta, makarantu masu inganci. Al'ummar yankin na ganin lokaci ya yi da gwamnati za ta waiwayi matsalolinsu domin ceto su daga mawuyacin hali. Maimuna Adam Mandawari, MGR Broadcast.
Daga ƙetare kuma, Isra'ila ta tabbatar da kai wani hari kan manyan shugabannin ƙungiyar Hamas da suka taru a Qatar domin tattaunawa kan tsagaita wuta. Sanarwar ta zo ne daidai lokacin da kafafen yaɗa labaran Qatar suka ce an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa a Doha, babban birnin ƙasar, tare da turnuƙin hayaƙi da ke tashi sama. Wani babban jami'in gwamnatin Isra'ila ya shaidawa kafofin yaɗa labaran ƙasar cewa harin ya rutsa da mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas, Khalil Al-Hayya, da kuma babban jami'in ƙasar Zahir Jabarin. Wata tawagar shugabannin Hamas ta tsallake rijiya da baya a harin na Doha, kamar yadda wani babban shugaban ƙungiyar ya shaidawa Al Jazeera. Labaran kenan a madadin wanda ya haɗa labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku. Maimuna Adam Mandawari da kuma Aisha Rabi'u Musa.
Ni Fatima Adam Aliyu Kawo da na karanta nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Mu kasance lafiya. Natasha Akpoti Odinga ba ta da ikon komawa majalisar a yanzu. Abokiyar aiki Amina Ɗahir Adam na da ci gaban labarin.